Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Duk kwanakin nan tun bayan komawansu sai faman haba-haba yake yi da ita. Ko kaɗan baya son ganin ɓacin ranta. Sai abin da take so take buƙata take a gidan. Sam har ta manta da cewa tana da wasu abu wai kishiyoyi a can Abuja. Saboda duk ta fitar da zancen kowa a ranta. Duk da yana tare da sahibar shi abin son ranshi, ba yana ci tunawa yanzu da sauran iyalan shi na gida ba. Dan tunaninsu yakan zo mishi a rai jefi-jefi, sai dai bai da yanda zai yi ne kawai. Dan idan ma har ya ji son ganin su ya zo mashi a rai, yakan yi yunƙurin kiransu a waya, amma kuma sai ya ji daga baya sam baya ƙaunar jin zancensu. Dan yakan rasa me ke mashi daɗi a zuciyar shi. Ga shi shi mutum ne mai son yin tsafta, amma yanzu sai ya lura da cewa Salawatu tana da matsala a gurin tsaftace muhallinta yanzu. Ko don tana ita kaɗai ne a nan ɗin yake ganin hakan gare ta. Abu guda ne, akwai ta da ƙoƙarin gurin kula da buƙatun shi na yau da kullum a matsayin shi na matashi mai jini a jika. Don haka tun a cikin dare da ya dawo daga aiki ya ga irin yadda ya bar gidansa a haka ya same shi. Musamman ma makewayinsu wanda yake da buƙatar a kullum a wanke shi sau biyu ko sau uku. Amma yanzu har kusan sati guda yake gani ba a wanke shi ba. Ranshi a ɓace yake don duk ƙazantar gurin ya ishe shi. Da kanshi ya duƙa ya wanke ko'ina tsaf, inda ya ɗauki lokaci yana wanke bayi. Sai bayan fitowar shi tana daga kwance da waya a hannunta, inda ya ɗan juya yana kallon ta. Yana ƙoƙarin saka rigar barcin shi a lokacin. Wani irin baƙi ne da tsufa ya ga yau ta yi mashi a fuska, don haka sai ya ji gaban shi ya faɗi har sau uku. Bayan fitowar shi ne ta shiga bayin da niyyar ta kewaya, inda ta ga ya wanke ko'ina na bayin tsaf da kanshi. A take gabanta ya faɗi don ta san cewa da akwai matsala kenan kamar yadda aka faɗa mata. Tunda har yau da kanshi ya duƙa ya wanke bayin da suke amfani da shi. Mutumin da aka ce bai ganin illar komai da za ta yi a tare da shi. A haka suka kwana har wayewar gari, kowa da abin da yake ji da ɗan uwanshi a ranshi. Yau tun tashin su yake kallon ta, yana son yi mata magana amma yana ɗan jin wani abu a ƙasan zuciyar shi. Saboda yanda asiri ya sa yana gudun zuciyarta matuƙa, saboda baya son abin da zai ɓata mata ranta. Can dai a cikin daurewa, don yau yanda gidan nasu yake a wani hargitse dole ya sa ta gyara musu shi. Cikin daurewa yake cewa, yau kam sai nake gani a gidan nan yana buƙatar gyara sosai. Dubi duk yadda ƙura ya cika falon nan. Tun da ya fara magana ya fuskanci fuskarta ya sauya daga farin ciki zuwa ɓacin rai. Dama ya san za a yi hakan, amma a cikin dakewa ya ci gaba da zancen shi. Yana cewa, wannan gidan ai ko babu mace ba zai yi irin wannan ƙurar ba haka. Cikin wani irin murya ta ce, ogana kenan, yanzu duk girman wannan gidan za a ce ni ce zan gyara shi. Gida haka da girma ga kuma kaya ta ko'ina za a ce wai ni in gyara shi gaba ɗaya. Ya ce cikin murmushi, Madam Salawatu kenan. Ni ban ce ai duka gidan za ki gyara ba. But the same time da kaɗan-kaɗan za ki fara har ki gyara ko'ina na gidan ko? Duk da ta ji tsoro a ranta, yau tana faɗi yana ba da amsa. Amma a cikin dakiya ta ce, dakata malam, na yi maka kama da mai aiki ne da za ka ce na yi wannan aikin haka? Galala ya tsaya yana kallonta a cikin mamaki, yana kambame tunaninsa cewa wai dama haka take ashe da ƙazanta. Dan dai tana a cikin yawa ne ba a gane ƙazantarta ashe. Amma a gurin kwalliya da gyaran jiki a fito tsaf, wannan kam ba a barinta a baya. Gyara murya yana cewa, gaskiya ba zan ɗauki ƙazanta irin haka ba a gidana. Don ina gudun Gaskiya ba zan ɗauki ƙazanta irin haka ba a gidana. Don ina gudun na yi baƙi su same mu a haka cikin datti. Wata uwar harara ta sakar mai tare da kawar da kanta gefe tana cewa, sai yanzu ka san cewa muna zama a cikin datti. Duk wanda zai zo ya ce wannan gida ya yi datti, ya zo ya ce. Shi ma ɗin hararta ya yi yana mai sakin tsaki tare da ƙoƙarin ɗaukan briefcase ɗin shi zuwa waje. Ba za ka karya ba? Ta ce mishi tare da tsira mai ido don ta ji me zai ce, don yau ɗin ya juya mata. Ya fara zamar mata Abubakar ɗin da ta sani da farko. Wato Garba Sadauki Garba Gagare.
Ina abin da zan karya ɗin da shi, don ban ga alamar kin ɗora komai da za mu karya da shi a gidan ba. Daga ma faɗar haka sai kawai ya suri jakarsa ya kama hanyar fita. Yana nanata mata cewa lallai ta gyara gidan nan kafin ya dawo. Zaune ya bar ta, mamaki, al'ajabi da tsoro duk sun cika ta a lokaci guda. Don ta san cewa da akwai matsala a wani guri wanda ya kawo rauni ga aikinta. Shi kuwa shigar shi ofis da wasu 'yan awowi malam ya kira shi yana ce mashi ya kira shi ne don yana son yau ya tashi a cikin dare ya yi nafila. Don ya hango wasu alheri tafe gare shi, amma sai ya dage har sati guda, kuma yana son ya yi sadaka da hannuwan shi yau ɗin. Idan zai bayar ya samu farin mutum ya fara ba shi ko da yaro ne, an fi son a bawa wanda ya fi haske sadakar farko. Don haka bai zauna ba ya miƙe don bin umarnin malam. Ya nufi unguwar da Hausawa suka fi yawa don yin sadakar. Salawatu kuwa tana nan duk zuciyarta ya kasu biyu. Tana tababar cewa ko dai yanzu Abubakar baya under control ɗinta ne da har ya samu bakin da zai ce wai ita ta gyara gida da kanta. Amma don ta gwada ta gani ko hasashenta gaskiya ne, sai ta ƙi yin aikin da ya saka ta yi ɗin. Yana zaune a ofis amma zancen malam da ya ce sai ya yi nafila har na sati ne ya tsaya mai a rai. Don shi yanzu ga shi yana son tashi don ya yi sallar nafila, amma kuma sai ya dinga jin kamar an ɗaure shi ko kuma duk kasala ya rufe shi. Amma kuma da zarar lokacin da sallah ya yi duk dare sai ya farka a daidai lokacin. Sai dai ba zai iya tashi ba saboda shaiɗanun da Salawatu ta haɗa shi da su suna saukar mai da kasala. Amma sai yake ɗan jin ƙarfin gwiwar zai iya yin nafila a yau, don haka yake ta roƙon Allah ya ba shi ikon tashi ya yi. Ya dawo gida daga gurin aiki a gajiye don hutu kawai yake buƙatar samu. Ya ɗan watsa ruwa ya huta. Abin mamaki, tun a waje ya fara ganin alamar rashin gyara muhallinsu da Salawatu ba ta yi ba. Salawatu tana zaune a saman three-seater ta miƙe ƙafa tana kallon wani Nigerian film da tashar talabishin ɗin TCV ke sakawa duk Talata. Ya shigo yana ɗauke da jakar shi ta document da laptop ɗin shi a guri guda. Ya saba idan ya shigo ya same ta a haka. Yakan wuce gurinta ne direct ya ɗan mata kiss a kumatu ko a goshi. Tun shigowar shi ta wani ƙura mai ido tana jin wani son shi na ƙara fusgarta. A tsakiyar falon yau ya ja ya tsaya bai ƙarasa inda take zaune ba kamar yadda ya saba yi mata. Ta dube shi a wani irin yanayi tana cewa, "Oga, har an dawo, sannu da shigowa." Ya ce, "I, na ga kamar baki share gidan nan ba kamar yadda na umarce ki da ki yi kafin na fita." Wani guntun murmushi ta saki tana cewa, "Wai kai da gaske kake ni ce zan yi gyaran wannan gidan? Gaskiya ba zan iya ba, akan me ma wai za a ce wai ni ce zan yi aikin nan gaba ɗaya kuwa?" Mamaki sosai ta bashi don jin wai yau shi Salawatu ke wa irin wannan zancen. Za ta ci gaba da magana ya ce cikin dakatar da ita, "Ke saurara, ba na son shashanci. Ni kike son na zage na gyara miki gidan ko kuwa? Ba na son jin wani zance, idan kina son kanki da lafiya, ki miƙe ki gyara gidan nan kafin ranki ya ɓaci." Ido ta zuba mishi tana mishi kallon mamaki yadda a lokaci guda ya juye Abubakar ɗin shi da ta sani. Cikin ‘yar rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri, yanzu zan tashi in yi." Juyawa ya zuwa ciki a hasale. Zuciyar shi sai zafi take mai. Dan yau a wani yanayi yake jin kanshi. A wannan lokacin malam bai da wani hutu a kan A wannan lokacin malam ba shi da wani aiki da ya ƙirƙiro face wanda zai ceci jikan nashi daga halakar mata. Tun da Minatu ta kawo mai abubuwan amfanin Abubakar yake ta ayyuka a kan shi. Babana ya fara min zancen tafiyar cewa yaya ya bugo mai ga lokacin da za mu koma wai. Amma sai malam ya watse su daga shi har baba ɗin ya ce sai mun yi sati 3 za mu koma. Da ƙyar yaya Abubakar ya yarda da zancen ƙara kwanakinmu, a cikin haka ne ya zo Abuja yin wani aiki. Inda matan shi na gida suka dinga canji daga gare shi kaɗan. Suka ɗan ga canji daga gare shi kaɗan. Don haka ina ganin sati 2 ya yi muka fara shirin komawa. Inda duk wani abun da zan buƙata na dinga sayan sa a hankali. Sai faman shirin komawa muke yi yayin da nake ji tamkar na yi zamana a gida kada mu koma bariki. Ita ko Salawatu duk ta shiga damuwa tun ranar da ta ga yana sallar nafilar da ya saba yi duk dare, hankalinta ya tashi sosai. Dan ta san cewa an samu matsala. Lami ce ta faɗo mata a rai, don haka ta kira ta tana tambayar ta irin halin da mutanen gida suke ciki. Nan take shaida mata cewa ai ita uwar 'yan uku ba ta gari don ta kwana 2 ba ta nan tun dawowar Hajiya Sadiya. Ita ma ta tafi gida.
Ita kuma Fatima uwarta ta zo kwananta 5 a Abuja ta koma. Cikin wani irin tsawa Salawatu ta dakatar da ita tana cewa, yanzu Lami shi ne baki faɗa min da wuri ba sai yanzu? Amma dai gaskiya baki kyauta min ba. Wallahi kin ko san irin masifar da ke shirin yaron gabana, Lami? Ki tafi gurin malam ki faɗa mai irin matsalar da ake ciki. Idan kin je sai ki ba shi wayar mu yi magana. Ba ɓata lokaci Lami ta bi umarnin sabuwar uwar ɗakin nata zuwa gidan malamin nasu. Bayan ya gama sauraron ta a waya ne ya dariya yana cewa, ai dama kin san cewa aiki yana buƙatar tishi ne. Dan kin ga yanzu sun gane cewa kina aiki, don haka gaba ɗayansu sun miƙe tsaye. Ko da za mu yi wani abu yanzu ba zai kai na farko fawa ba, saboda a yanzu kowa tana iya nata sanin. A take Salawatu ta rikice tana cewa, malam, a dai duba a gani ko akwai abin da za a taimaka min da shi. Ya ce da sauri, gaskiya na faɗa miki tun farko akwai waɗanda suka rinjaye ki sosai daga cikinsu. Dan suna da babban al'amari a tare da su. Kin san mutum mai yawan ibada sihiri bai faye tasiri a kan shi ba sosai. Shiru Salawatu ta yi, duk ta rikice ta ruɗe, can ta nisa ta ce, malam, ko nawa ne don Allah a yi min aiki a kan shi ya dawo min kamar yadda yake a farko. Sai yadda na ce. Sauran kwana 5 mu dawo Abuja muka tashi da zancen tashin hankali. Ba na komai ba sai na uncle ɗina da zai yi aure. Tun farar safiya wayar Anty Amarya ta damu daga bacci daga muryarta da kuma bugo wayarta da safe. Hakan ya sa ni gane cewa babu lafiya. A cikin tashin hankali take ce min, Minatu, wai kin ji abin da uncle ɗinki ke shirin yi saboda ya gani da tsohon ciki ne ko me? A cikin ƙaguwa na ce, anty, me ya faru? Don Allah me aka yi, me ya faru da uncle, anty? Take ce min wai uncle ɗinki zai yi aure ranar Juma'a mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ras ras na ji gabana ya yanke ya faɗi inda na dafe ƙirjina a tsorace. Na shiga uku, na ce a cikin damuwa da nuna rikicewa, anty, aure fa? Ta ce wallahi Minatu. Wai ma abin takaici shine bai taɓa faɗa mana ba, wai sai kawai mu ji zancen aure daga sama. Salati na ƙara sakarwa tare da cewa, shi ko uncle a ina ya haɗu da wata macen haka? Ta ce ai barni da shi, idan yana ganin cewa zai min cin fuska ta wannan hanyar, wallahi ni daidai nake da duk wacce zai kwaso a gidan nan. Na ce anty, kawai ki saka mai ido ki bar shi da halinsa. Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta ce cikin wani irin murya mai ɗan rauni tana cewa, wai kin san ita momin ku tana gani kamar cewa wai ni ce za a yi wa kishiya ba da ita ba. Na ce wannan shirmen banza ne. Ai ita kishiya ta kowa ce ba ta mutum guda ba ce, saboda duk bori guda ake wa tsafi. Ta ce ba ki gani ba ma jinya ne fa yake sanar. Ta ce ba ki gani ba ma jiya ne fa yake sanar da mu zancen auren nasa. Sai wani cewa take yi wai Allah ya haɗa kan hankulanmu. Na yi murmushi tare da gyara kwanciyata ina cewa ai ko ta shirya, don wannan bulala ta kowa ce. Shaɗi yaro shaɗi babba, shaɗe yaro shaɗe babba. Tagumi nai da hannayena ina sauraron zancen da anty ke min akan auren da uncle zai yi in 3 days coming. Saboda na fahimci hankalin anty a tashe yake don irin maganganun da take zuba min. Na ce anty, insha Allahu zan shigo zuwa gobe ko jibi don mu san abin yi. A cikin ɓacin rai take cewa ni ai duk abin da zai yi ya je ya yi, don yanzu ina fama da kaina ne. Idan ma ya yi ne don ya ga yadda zan yi to Allah ya fi shi. Don Allah yana tare da ni. Na ce a sanye, anty, don Allah ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, don kin ga idan har ya yi ne don ki damu ya zo ya ga ba ki damun ba kina harkokinki, shi da kanshi zai fara tunanin abin da ya maki. Ta ce Minat kenan. Kamar ba ki san halin maza ba. Na ce wallahi anty, share shi zai sa ya fara shan jinin jikinsa. Ki kwantar da hankalinki tamkar babu abin da ke damun zuciyarki. Dan dai shi sha'anin kishi akwai shi da cin zuciya. Ta ce min tana zuwa don ta yi baƙi. A take raina ya bani cewa ‘yan uwanta ne daga gidansu. Hakan na nufin cewa sun kwana da rikici kenan a gidan uncle ɗin. Shi ne ya saka mutanen gidansu yin sammakon zuwa gidan don su sulhunta su. Hijab ɗina na saka na nufi fat ɗin iyayena don na ga mamana. Tana ganina take cewa yanzu nake batun zuwa gurinki ai. Hakan ya sa na sanin cewa tana da masaniya a kan zancen kenan. Dan tun da na zo mahaifiyata ba ta zo fat ɗin namu ba har yanzu. Sai dai ina ma wani irin sai dai ma in wani abun ne mu yi waya a tsakaninmu.
Amma yau har take cewa wai za ta shigo gurin da kanta. Take ce min cikin ɗan yanayin ruɗewa, kun yi waya da uwar ɗakin ki kuwa Sumayya? Na ce wallahi yanzun ta kira ni shine na ce bari na zo gurinki. Don ko kin ji labarin me ɗan uwanki ke shirin yi? Na ce mama shi ko uncle mace da tsohon ciki irin haka za a yi mata kishiya? Wani kallo na ga ta yi min mai kama da harara tana cewa ke ba a yi maki hakan ba ne? Me ya same ki? Na ce mama ai ni lokacin ina gida ba a gidan miji nake zaune ba. Kenan kina bayan Sumayya kenan ko kin bar kawun naki? Na ce gaskiya mama yanda uncle ya yi bai yi daidai ba. Saboda ko da ba ta da lalura kamata ya yi ya faɗa musu tun farko. Amma namiji ya ce wai bai faɗa wa mace zancen zai yi aure ba, sai dai mace ta ji zancen kawai haka. Wannan ba daidai ba ne. Kamata ya yi a faɗa wa mace zancen ba wai ta ji daga sama ba. Zancen ƙara aure ko in ce kishiya ba ƙaramin zance ba ne ga mace tare da ‘yan uwanta. Sai dai kawai mutum ya bar wa Allah al'amarin kawai don Allah ya mashi mafita. Sai dai ina ganin ita antin ta tayar da hankalinta a kan haka. Don na ji muryar ‘yan gidansu sun zo. Na ce kamar yadda Malam Tsoho ya faɗa min lokacin da za a auri Salawatu. Har yau da zancen nake aiki mama. Sai na ga ta murmushi tana cewa ai kin san shi baba harkar shi ta daban ce. Dan mutum ne mai tarin ilimi da sanayya. Na yi maza na ce mata ƙwarai mama, don wallahi duk abin da yake faɗa sai ka ga kamar ai wasa ne abin, amma abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Mama, tun da malam ya faɗa min cewa in tafi in yi haƙuri don mace ce ‘yar uwata za a kawo mu zauna tare, don haka na fara kwantar da hankalina. Don na fahimci ko waye ita buƙatuwar tamu. Don na fuskanci wace ce ita baƙuwar tamu. Sai na ga mamana ta yi murmushi alamar ta fahimci me Malam Tsoho ke nufi da kalaman da ya faɗa min. Inda a cikin nutsuwa yake ce min in yi ƙoƙari in kyautata mu'amalata da abokan zaman nawa. Saboda kyautatawa yana kariya daga kowane irin sharri da za a nufi mutum da shi. Ya ce min na san yadda zan zauna da kowacce daga cikinsu. Kowa kuma da halinta, sannan kuma dukkanmu mutane ne, ai halinmu iri ɗaya ne. Ɗabi'unmu ɗaya. Don duk irin halin da suka zo da shi idan na kwantar da hankalina zan fahimta. Amma da zarar amarya ta shigo ta samu matar gida tana bori tana hauka, tun daga wannan lokacin raini da wulaƙanci zai fara shiga a tsakani. Amma idan kin kama mutuncinki da darajarki, ko da ana son a yi miki wani rainin wayo, babu ƙafa ko fuskar da za a ci miki fuska. A haka na yi ta kawo mama irin misalan abubuwan da na fuskanta a tsakanin zamana da su Sadiya da Salawatu da muka yi. Na ce sai suke ganin kamar wai hankalin Yaya Abubakar a kaina yake. Abin da ba su fahimta ba, ina shanye haƙurina a ɗakina da cikina, ba na nuna komai na ɓacin rai da ke wanzuwa a tsakanina da su ta yadda za su fahimci akwai matsala a tsakanina da shi. Kiran Mama Saratu da aka yi waje don ta ba wa matar Baba Musa abu, shi ya dakatar da mu daga zancen da muke yi, inda ta nisa tana cewa Allah ya kyauta, ya sa mu fi ƙarfin kowace kishiyarmu, da wacce ta shigo da wacce bata shigo ba. Na ce a cikin dariya amin mama, amma ai baba shi ya rufe kenan. Ta ce ke wa ya faɗa miki? Ko kwanaki ai ya tashi ɗauko muku uwa daga ƙauye. Dariya sosai zancen da ya sa ta ce wallahi wai a saran dosa ya samu wata bazawara. Daga baya kuma ko me ya gani sai gashi yana ce min Saratu na fasa auren nan, kada in ɗauko mace ta zo cikin iyalina tana min rashin mutunci. Zan yi magana wayata ta yi ƙara inda na ɗauka don ganin mai kiran. Yaya Abubakar ne a layin, wanda hakan ya bani mamaki, kira da wannan safiyar haka. Na ɗauka a cikin salama ina mashi ina kwana cikin ƴar murya. Can sai na shiru ina son jin wata masifa ce kuma ya sa shi kira na yanzun. Dan tun shigar mu wannan matsalar ba wani maganar daɗin rai a tsakaninmu da shi. Ni kaina ko da kira na yi sai na ji raina ya yi mugun ɓaci sosai. Ba ma na son magana da shi. Sai na ji yana cewa gobe ne za ku dawo ko? A cikin mamaki na maimaita tambayar da cewa gobe kuma? Na ce saura kwana 5 ko 6 mu dawo. Ai sai na ji ya ce a cikin ɗan ɗaga murya a bisa umarnin wa za ku kai har wannan time ɗin? Look Minat, ba na son abin ganin iyakar mutum. Daga kwana 4 kun yi har sati 2, yanzu kuma kin ce wai saura kwana 5. Da sauri na ce amma ai haka malam ya ce za mu yi. Da sauri na ji ya ce ya yi kyau. Da ke da malam ɗin zan yi maganin ku ai. Sai na gaji ya kashe wayar duk ba tare da ya ƙara cewa uffam ba. Abin da ya sa na nufi ƙofar fita daga ɗakin ina ɗan ƙunƙuni ina cewa don kada mama na ta ji. Mutum duk ya wani ya takura mana.
Wai mu dawo mu dawo, idan mun dawo wani abun zan yi masa a gidan hala. Ni gaskiya sai na shirya tsaf zan koma, ba zan faɗa wa kowa wannan zancen ba ma. Balle a takura min sai na koma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.